Sunana Amina Mahmud daga gari Tungan Maje. Yarana guda 10. Sana'a na shine sana'a na kwara, aikin mai kaɗai ne sana'a na. Da muna yi da hannu ne muna yi, muna sa wahala sosai. Da ma, da ko murtalan ga yana gagare ni, ba ni kan samu ko murtala. Abincin da yara sun ci da yana gagare ni, ba ni kan samu. Sai mun yi wahala sannan mu samu. Wani bi mu je ice mu zo mu sai suwa. Wani bi mu je mu sai da ruwa sannan mu samu abin da mun ba yara. To da abinci yana gagare mu, amma yanzu da injin ga ya dawo muna ci abinci da yaranmu. Ai na aika wani yara makaranta. Abin da muna yi da sati 3, yanzu muna yi cikin sati guda.
Sunana Mahmud Zuwaira. Da abin da ya sa ban je makaranta, lokacin ana daka kwara da hannu, a nika da hannu. Yanzu da an kawo inji, an samu muna zuwa makaranta, an muna karatu.
Lokacin da na hita makaranta, nikan gan su kawana suna zuwa, yakan bani sha'awa sai raina ya ɓata, amma yanzu da na koma kuma na ji daɗi.
Ni ma na ce na samu cin gaba wurin aikin ga, inda da ni ma ina zaune ba aiki. Amma yanzu na samu ina nika, akwai ƙannena da ina biya musu kuɗin makaranta ma suna zuwa makaranta.
Sunana Hajara. Sannan ina makaranta aji na shidda. Mama na ba ta da kuɗin da za ta biya min makaranta, sai na daina zuwa. Kuma a lokacin makarantar ma ba a haka yake ba. Makarantar mu na da, da babu class masu kyau kamar yanzu.
Duka garin ga yanzu, in dai ba hutun ga ba, in ka zo sannan ka ga yarinya wanda bai zuwa makaranta babu. Da waɗansu ma su ma haifu da su ɗan taɓa makarantan kaɗan, saboda gudu haka muka fite su, amma waɗansu ma da haifuwansu ma ya bar yaro ya koma makaranta yanzu. Ai wannan farin cikin duk garin ga tun jiya ba wanda ya kwana, murna muke yi. Duka duk wanda ya ce ya kwana tun garin ga jiya, murna muke yi. Ina ganin da kun zo kun cimma mutane cikin gidana, haka muka kwana saboda wannan farin ciki.
Kofa mu bude ne. Ina gan dai kawai dai a da buda ma, ko ba ma yaro bai so zuwa makaranta, saboda kyawun makaranta yanzu ya ja hankalin kowa. Yanzu yaran yanzu ma suna ba da sunaye su ba da sanin ma ubannin su ba.
There is construction of a block of three classrooms, a library, HM office with store and toilet, and we have four toilets separate for teachers and students at the back of the building. We also have a children playing center in the same place and a borehole.
Yanzu gashi an kawo mana su lilo, an kawo mana sabon makaranta, amma a da ba haka yake ba. Waɗanda dama sun hita, yanda aka yi abun ya ba su sha'awa, suna son su ma su dawo. A lokacin da matan nan suka zo ina nan, kowane ya tashi ya faɗi aikin shi kuma ya faɗi sunan shi. Akwai lauya, akwai doctor, akwai teacher, sannan akwai mai magana a gidan rediyo.
I have been a part of the SWEDD Action Aid program in Kwara State. I was able to travel along with a team of professional women to Kaiama Local Government Area in particular, where we visited some schools, we were able to meet with some girls in school, and we spoke to them on the importance of being in school, and we were able to share their thoughts on what they wanted to become in future. Many of them told us stories of wanting to become teachers. Some of them wanted to become lawyers in future. Some of them even opted out for journalism, medical profession, and then we're able to tell them what it entails to become all of those.
Like in Tunga Maje, there were just about three or four girls. But presently, we have about 68 enrollment of girl child. So there's a very great improvement of girl child enrollment in that school.
Yanzu mun gode, ba wani wahala kuma. Yanzu kuma muna samun kuɗi ba wahala. Nan da nan muna samu. Yara mu da ana kore su makaranta, su zo su zauna tuku, su yi mu yi aiki tuku, sannan su samu kuɗi su je makaranta. Yanzu ko muna yi da nan da nan, in an kore su, su zo su ansa kuɗi, muna ba su nan da nan su kai, ba damuwa kuma.
S W